A ranar Talatar makon jiya ne hukumar ta Hizba ta gurfanar da Murja Kunya a gaban babbar kotun shari'ar Musulunci ta Kano bayan da jami'an hukumar suka damƙe ta. Yunƙurin jefa 'yan mata cikin harkokin karuwanci, shigar tufafi da kalaman rashin ɗa'a da kuma yaɗa zantukan batsa ta cikin kafofin sadarwa na zamani na daga cikin laifukan da ake tuhumar Murja Kunya da aikatawa. Wanda yake ta musanta dukkaninsu a gaban kotun, al'amuran da ya sanya kotun ta yi umarni a miƙa ta gidan gyaran hali zuwa ranar Talata nan gabanin ta saurari buƙatar neman belin da lauyoyin Murja suka gabatar mata. To amma a cikin ƙarshen mako sai kwatsam labari ya bayyana cewa jami'an kula da gyaran halin na Kano sun saki Murja Kunya, al'amarin da ya tada kura a tsakanin al'umma. Sai dai Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa da ke zaman kakakin hukumar kula da gyaran hali ta Najeriya reshen jihar Kano na cewa.
Mu ba da ita ƙarshen mako, mun ba da ita a ranar Alhamis, wanda ranar Alhamis zai kama 15 ga wata, an kawo ta 13 ga wata a gidanmu ta kwana 14, 15 ga wata kuma kotun da ta kawo ta ta nemi tana son ta karɓa a bata, saboda haka muka danka mata. Kaga mu ajiya ce gare mu.
Yanzu menene masaniyar ku dangane da inda Murja take?
To mu dai mun ba da ita, Murja kuma ta tafi, misali ko tana gidanta ne ko makamantansu misali, amma da a ce hukunci aka yi mata, to da Murja mu muka san cewar ga matsayinta, ga inda za mu ajiye ta.
Wannan lamari dai ya sanya wasu na zargin cewa akwai alamun hannun gwamnati a cikinsa, amma kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano, Baba Halilu Danti, ya musanta.
Ba shakka tana cikin gidan gyaran hali, amma ana cikin wannan sai kuma waɗansu suka yi petition a wata security agency din, so su kuma suna bincike. Ka'ida yana ana bincike ko mutum yana cikin gidan gyaran hali ko ina aka ce shi ko a neme shi, amma kamar natan ka tana cikin gidan gyaran hali da ba za a iya zuwa kai tsaye su ce mata a ba su ita ba, dole sai sun koma ta hannun kotu da ta ba wai sakin ta aka yi haka ba.
Me matsayar gwamnati game da wannan batu na Murja, tun da har ma an fara zargin 'yan siyasa, wala Allah jami'an gwamnati?
Shi matsayin gwamnati ma saboda kawai dai ta waye da kan mutane cewa ga abin da ke, saboda akwai yan hamayya da suke zuwa suke yi wa gwamnati bakin fenti tuna abin na kotu, wannan ba gwamnati a ciki.
Kamar kwamishina na cewa ko miskalin zarcin gwamnati ba ta da sha'awa game da wannan batu na Murja.
Gwamnati sha'awar ta shine cewa ba za ta shiga cikin harkar shari'a ba.
Amma da ta damu da zancen Murja kenan.
A'a, waye da zancen Murja ta damu da kowace al'umma.
Daga cikin tambayoyin da al'umma ke yi shine ko alkali na iya ba da belin wanda ake tuhuma gabanin ya kammala nazarin takardun neman belinsa da lauyoyi suka gabatar ma kotu. Baba Jibo Ibrahim shine kakakin kotunan Kano.
To wannan shine abin da muke so mu gano. Shine muke so mu gano akwai abin da yana da wata madogara da hakan ta faru. Idan akwai madogara ta fuskar shari'a, shikenan ya wanke kansa. Idan babu, to kuma ya sauran mataki kuma ya rage ga yadda ainihin ita wato hukumar ɗauka da ladabtar da ma'aikatan shari'a za ta gudanar da aikinta a kansa.
Daga ƙarfe 9 na safiyar yau Talatar nan ce zuwa kowane lokaci ake sa ran kotun za ta zauna akan wannan batu, kuma abin jira a gani shine ko Murja Kunya za ta bayyana a zauren kotun, kuma kila a wannan lokaci ne duniya za ta san makomar wannan beli nata mai cike da rudani.
To ga ci gaban labaran.
Da yake jaddada aniyar yaƙi da mahandama dukiyar ƙasa jim kaɗan bayan wata ganawa da Janar Abdurrahman Tchiani a fadarsa a yammacin Juma'a 16 ga watan Fabrairu, shugaban hukumar Kwaldef Colonel Abdulwahid Jibo ya bayyana cewa takardun mafi yawancin kes-kes ɗin da 'yan ƙasa ke jiran ganin an mai da hankali kansu na hannun masharantu, sai dai a dokance hukumar tasa ba ta da hurumin kula da waɗannan takardu. Dalili kenan za su fara duba hanyoyin da za su ba su damar samun sukuni da ikon mayar da waɗannan kes-kes a hannun Kwaldef, ta yadda hukumar za ta gudanar da bincike a kansu.
On est en train de faire tout pour prendre toutes les mesures légales pour pouvoir récupérer ces dossiers et les traiter.
Waɗannan kalamai ba su yi wa ƙungiyar alƙalai ta Saman daɗi ba, saboda haka ƙungiyar ta fitar da sanarwa don mayar da martani kan abin da ta kira yunƙurin haɗa rikici a tsakanin ɓangaren zartarwa da na shari'a, kamar yadda za a ji daga bakin mai shari'a Musa Muhammadu, jigo a ƙungiyar Saman.
Wannan magana ce wadda take idan aka aiwatar da ita, Tana ɗauke da haɗurra masu yawa dangance da abin da ya shahi ɓangaren shari'a. Kuma magana ce wadda take tana da haɗarin ta sa ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa su ga juna.
Hasali ma wannan al'amari na kama da yunkurin shiga gonar mashara'anta a ƙasar da aka yi alwashin mutunta yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa, a cewar Saman. Mai shari'a Nani Sule Abubakar Sidiku shine mataimakin babban sakataren ƙungiyar na ƙasa.
Rabawa tsakanin mulki wanda ake cewa separation du pouvoir a cikin yanayi na demokrasiya ko kuma yanayi na mulkin doka, shari'a ita kaɗai take da hurumin da za ta gurfanar da mutum gabanta domin ta tabbatar da cewa laifin da ake tuhumar shirya ya aikata ko bai aikata ba. To cewa da shi shugaban kwandab bai cewa za su amso dose daga gaban shari'a su zo su mai da wani su, to wani ba ƙaramin katsalan nan ba ne cikin aikin shari'a.
Ƙungiyar ta umarci 'ya'yanta su gaggauta ficewa daga hukumar ta Kwaldef don kaucewa ba da gudunmuwa wajen yi wa doka karan tsaye.
Yuzu wanda kai kayi rantsuwa a lokacin da zaka fara aiki gaban jama'a cewa zaka kare doka, to bata kamata ba a ce kuma an same ka cikin irin waɗannan abubuwa wanda za a zo a murɗe doka. Saboda haka ne muke kira gare su, su abokan aikin namu wanda suke nan cikin Kwaldef, da su gaggauta yin marabus, saboda bai dace ba a ce mutum wanda shi ne san doka kuma a kulle mu aikin shi shine zartar da hukunci bisa doka a same shi cikin irin wannan katobara.
Ƙorafin na Saman na zuwa ne kwana ɗaya bayan da ƙungiyar lauyoyi ta Barreau des Avocats ta bayyana damuwa kan yadda ta ce hukumar Kwaldef ta hana lauyoyi gudanar da aikinsu na masu ba da kariya ga mutanen da aka kaddamar da bincike kan zargin su da almundahana, yayin da ɗaya ɓangare aka shiga takun saƙa tsakanin hukumar ta Kwaldef da tsohuwar hukumar yaƙi da cin hanci HALCIA, bayan da Kwaldef ɗin ta zargi jami'anta da lalata wasu bayanan bincike, zargin da tsaffin ma'aikatan hukumar ta HALCIA suka yi watsi da shi.
To masu sauraro, da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.